Sunana Hamidan Tanko, wanda aka fi sani na da Alasaka, kwamanda na Hizba na ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, Kano Municipal. Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan lokaci, wannan rana wacce muka shiga shekara cif cif da kafa wannan gwamnati ta Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Shekara guda kenan watan Mayu da aka rantsar da wannan gwamnati. Alhamdulillah, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, ya cika dukkanin alƙawuran da ya ɗauko al'umma jihar Kano, musamman a hukumar ta Hizba ta jihar Kano da kuma ƙananan hukumomi 44. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, tun a wajen rally, a wajen kamfen, yake faɗe cewa Allah ya sa ya ci gwamna zai yi auren zawarawa a jihar Kano. Ya faɗa ya kuma cika. Hukumar Hizba ta aurar da amare da angwaye a wannan jiha ta jihar Kano. Komai kyauta, sadaki kyauta, kayan ɗaki kyauta, lefe kyauta, gara kyauta, ɗungurungun amaryan ma da aka baka har kaza da aka ci kyauta aka baka. Mai girma gwamnan jihar Kano Balaraban gwamna ya cika alƙawarinsa a hukumar Hizba. Mai girma gwamnan jihar Kano tun da ya zo hukumar Hizba, ita ko ƙafa da ƙafa ya je har hedikwata, ya ga akwai buƙatar a yi renovation, a gyara gidan, gida ya lalace, wanda suka gaji gidan suka mana gadin gidan sun kashe gidan gaba ɗaya ƙurmus. Mai girma gwamnan jihar Kano Balaraban gwamna ya ba da umarni a gyara inda ake karɓar kyasa-kyasai, ake karɓar ƙorafe-ƙorafe a wannan hukuma ta jihar Kano. A yanzu haka still gidan Hizba ana nan an sauke gini, an yi ruguzau, ana ta ƙoƙarin sabunta ginin hukumar Hizba, a zamanantar da hukumar Hizba domin a ci gaba da karɓar ƙorafe-ƙorafe. Ƙafa da ƙafa mai girma gwamna ya taka ya je har hukumar Hizba ta jihar Kano, ya cika alƙawarinsa. Mai girma gwamnan jihar Kano a hukumar Hizba ya tarar ba mu da abubuwan hawa, motoci sun mutu ƙurmus, babu mota, tana nan tana hanya ta kusa ƙarasowa. Hukumar Hizba mu dai sai san barka wannan shekara ɗayan, alhamdulillah, musamman ni nan ƙaramar hukumar ta birni Kano Municipal, mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatinsa gaba ɗaya da Injiniya Sagiru Ƙoƙi, Allah saka masa da alkhairi, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mu a ƙaramar hukumar birni, Injiniya Sagiru Ƙoƙi, ruwan mu anan yayi maganin dauɗa, domin an sabunta mana abubuwa iri-iri. Ya zo ƙafa da ƙafa ya tako har wannan Islamic Center ta ƙaramar hukumar birni, ya tabbatar mana da cewar a gyara mana ofisoshinmu, a ƙarasa mana ginin da muke na masallacin da muke ginawa, a sa mana sola, a zo a bamu abubuwan hawa. Ya tarar bamu da mota ta hawa, ya bada umarni a kawo mana mota. Ya bada umarni a shirya mana seminar, mu dinga shirya seminar don mu sake samun ilimi na aikin Hizba da muke a wannan ƙaramar hukuma. Ya ce a bamu babur na hawa domin ita ƙaramar hukumar birni tana da lungu da saƙo, akwai inda dole sai da ka shiga a mashin. To wannan alƙawarin da ya ɗauka fa tuni fa already yanzu a wasu ma an cika, domin an zo an fara sa solan nan, an zo an yi haƙa, an ci gaba da aikin masallaci. Masallaci saura ƙiris, cikin yadda Allah inda da lafiya mun buɗe wannan masallaci. Injiniya Sagiru Ƙoƙi ya ba da umarni a je a samo mana mota lafiyayya ta hawa, ƙira mai kyau ta zamani, tana nan saura ƙiris mota ta zo mu ci gaba da aikin Allah wannan ƙaramar hukuma. A shekara ɗayan nan mu da Injiniya Balaraban gwamna shekara ɗaya dindi ɗin nan, ba magana ta gaskiya, mu mun gani a ƙar kamar da ya faɗa, in yi shekara guda ɗin nan ya alƙawarin haihuwa kyauta kuma ana yi. Ya yi alƙawarin za a ba mata jari, an ci gaba ana bayarwa. Ya yi alƙawarin za a tafi karatu kyauta free, a hau jirgi a cilla, tuni already an ci gaba da yi. Ya yi alƙawarin abubuwa iri-iri, duk abin da mai girma gwamna ya yi alƙawari a gurin kamfen, za a ba wa yara uniform kyauta, duk za a gyara makarantu, duk abin da mai girma Injiniya Balaraban gwamna Abba Kabiru ya faɗa a shekara guda ɗin nan mun gani a ƙara. Mu da ƙaramar hukumar birni da jihar Kano, Allah mun gode maka, sai san barka. Muna godiya ga jagoranmu Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, Madugu uban tafiya, jagoran juya hali. Allah ya baka ƙasar nan, kuma duk wani abu da mai girma gwamna yake yi, babban ɗan mai sanatan Rabi'u Musa, babban ɗa ga mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, koyi yake yi da shi, babban halifa, Allah saka alkhairi. A nan kuma nake tunawa da Mai girma sanatan mu na Kano Santaran, Allah ƙara lafiya, Alhaji Sanata Rufa'i Sani Hanga, Allah baka lafiya, Allah kuma ci gaba da taimakonka. Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayinsa na sanata ya gama da lalura ta rashin lafiya, amma yanzu jiki ya sauƙi, ya samu lafiya, Allah ƙara lafiya. Kuma akwai shirye-shirye da mai girma sanata ya ɗauko na taimakon al'umma Kano Santaran, shi ma yana nan, shiri ya yi nisa, za a ba da abubuwa na jam'iyya, na jika hantar 'yan jam'iyya, wanda a ƙarƙashin shugabanci na masu haƙan kabari suka je suka nemi cewar a taimakawa masu aikin makabarta da likafani da tukwane. Wannan nema aka yi, ba shine imaniya a ƙarshen kansa ba. Zuwa aka ce ya taimaka, kuma alhamdulillah ya ba da tukwane, ya ba da likafani, wanda dukkanin Kano Central Local Government guda 15 wannan kayan aiki sun je. Mu ma ƙaramar hukumar Birni na karɓo namu, suna hannunmu. Sanata Rufa'i Sani Hanga, Allah ƙara lafiya. Nake kuma kira dukkanin 'yan jam'iyya, maza da mata, yara da manya, a ci gaba da haƙuri, kowa rabansa zai samu, wani ba zai ci rabon wani ba. A yi haƙuri, mun tabbatar an yi gwagwarmaya, an yi yaƙi wajen kafa wannan gwamnati, an sha wahala, an yi ɗauki ba daɗi, tun daga daka tsalle ake biyo Abba a ƙafa da aka ce mun yi nasara a kotu, aka to a ƙafa tun daga daka tsalle aka shigo har Kano, ana munna, ana ta istighfari, ana ta salatin annabi, ana ta hailala. A yi haƙuri 'yan jam'iyya, tabbas an sha wahala, an ɗanɗana kuɗa, an yi gumurzu tun da ake siyasa a garin nan, tun da ake siyasa a ƙasar nan. A iya shekarun mu taɓa ganin bala'i da masifa irin wannan zaɓen da aka yi na 2023 ba. An sha wuya, an yi gwagwarmaya, wasu ma hawan jini ya kama su, wasu ma sun rasa ransu, wasu sun abubuwa ba daɗi. Wannan lamarin zaɓen an ji ba daɗi. To a yi haƙuri, tabba an sha wahala. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam dan masanin Kwankwasiya suna sanar da kowa, kowa in yi haƙuri kowa zai ci rabansa, wani ba zai ci rabon wani ba. Sannan kuma akwai ɗan majalisar mu na jiha, Sarki Aliyu Daraja, ciyaman jagora, shi ma mutum ne jajirtacce, mutum ne mai ƙoƙari, mai ƙwazo, mai kishi. Duk alƙawarin da ɗauka shi ma ƙaramar hukumar Birni ana ta bin mazaɓu mazaɓu, ana ta bada empowerment 20 20,000 ana ta raba ta ƙaramar hukumar Birni. Ya tashi baya zaune baya tsaye akan ganin an taimaka al'umma. Daman tun sai aka take a taimaki al'umma, a ba da tallafi, a ba da jari. A haka kuma ba za mu taɓa mantawa da shugaban ƙaramar hukumar birnin Kano ba, Alhaji Bashir Babacilla, kantoman ƙaramar hukumar Birni. Ya tun da izo a matsayinsa na kantoma, daman tafiyar ɗaya ce, akwai amana, an yi gwagwarmaya, mun san juna, kuma mutum ne mai kishi, mutum ne mai amana, mutum ne ma'aikaci. Ya ba mu cikakkiyar haɗin kai a ƙaramar hukumar Birni. Tun da izo wannan ƙaramar hukuma ya kira ni, ya ce min, "Kwamanda, duk abin da kuke buƙata kuke nema na cigaban ƙaramar hukumar ku a hizbance ka bani a rubuce." Mai girma kantoma, muna godiya, Allah saka alkhairi. Kuma ya karɓa, ya sa hizba a gaba. Daman shi ma ɗan hizba ne, mai kishin addini ne, mai aikin hizba ne. Muna godiya ga kantoman mu Bashir Baba Cilla, Allah saka alkhairi.